Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake sada da ku a cikin wannan shirin namu na Ga Cuta Ga Kuma Magani. To yau ma dai mun sake garzayawa gurin Dr. Abdullahi Zuru domin mu tattauna da shi dangane da zuwan watan Ramadan. Kowa ya riga ya sani, idan aka ce muku Ramadan ya riga ya kawo jiki, to mutane da yawa, musamman ma ɓangaren mata da dai wayansu haka, zaka ji suna cewa ai ciwo na ya tashi, kuma an fi danganta abin da ulcer. Ai ni ulcer na ma ya ce, ai likitan na ma ya ce, wani ma ko likitan bai ce ba zaka ji ya danganta abin, ai ni bana azumi, kaza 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 da ainihin makamantansu. To ganin haka yasa mu ce bari mu zo gurin masana domin mu tattauna da su, su yi mana bayani shin yaya lamarin yake, da mafi yawancin mutane sai kaga suna danganta al'amuransu da ainihin ciwon yunwa, ni da ba zan yi azumi ba, ina da wani ciwo dama, idan na daɗe ban ci abinci ba zai tashi, kaza kaza da makamantansu. Wannan shi yasa muka ce bari mu tattauna da masana. Doctor, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Doctor, ka ji shimfiɗan da na yi dangane da wannan lamari na maganan ainihin azumi. Mafi yawancin mutane sukan danganta cututtukan su bai tashi sai lokacin azumi. Ban san me doctor zai ce ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa fi sabilillahi. Allahumma ilayka aslamtu nafsi wa ilayka fawwadtu al-amru fahfazna bi hizbil iman min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. Sallallahu ala sayyidina Rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi dai azumi wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mana da shi a Qur'ani, ya wajabta mana shi. Kuma azumi wani abu ne wanda Allah baya ɗora ma mutum abin da baya iya yi. Tunda Allah ya wajabta shi ga bayinsa waɗanda suka balaga, to ya tabbatar da mutum zai iya yin azumi, shi yasa Allah ya wajabta shi gare shi. Sannan mutane sun ɗauka, kowa ya ɗauka cin abinci ne ko rashin cin abinci shine azumi. Ba rashin cin abinci kaɗai ne azumi ba. Duk wani abun da za ka yi na saɓon Allah ana azuminsa ne. Ana barin saɓo, ana barin fira, ana barin duk wani abun alfasha, ana dakatar da shi a lokacin azumi.
Insha Allah.
Mutane sukan daidaita al'amuran rayuwarsu ne a lokacin azumi. Kuma ana so ya zama maka a shekara shine gyaran da za ka yi wanda bayan sallah ka ci gaba da shi kenan. Kamar misali, kana iya cewa a watan azumin nan daga 1 ga Ramadana ba zan ƙara ƙarya ba. To idan watan azumi ya ƙare, to kuma za ka ci gaba da rashin yin ƙarya gaba ɗaya har ka zama baka.
Ya zama maka jiki.
Ya zama maka jiki. Haka kuma za ka iya ce a watan azumi in Allah ya yarda ba zan sake cin haram ba. Saboda haramun baya biyan buƙata wajen buɗe bakin azumi. Ana son duk wani abun saɓo mutum ya dakatar da shi. Sannan alheri komin ƙarancinsa mutum kuma ya aikata shi. To shi ne ake a watan azumi. Amma mutane sun karkata ne ga yunwa, rashin cin abinci da cin abinci, sun mai da shi shine azumi. Shi yasa ma aka kama ka kana cin abinci an ganin shi babban laifi. To ba shi ɗai ke lalata azumi ba, har da saɓo yana lalata azumi.
Insha Allah.
Kana iya yini da yunwa kawai, amma duk abin da ka yi na azumi bai karɓu ba.
Inna lillahi.
To ya kamata ne mutane idan wannan wata ya zo, kamar yadda Hausawa ke kiran watan Ramadana watan kakan musulunci. To kowa za ka ga ma wani baya sallah, amma cikin watan Ramadana yana sallah. Akwai wasu ƙasashe da na sani, ƙasashen da musulmi da waɗanda ba musulmi ba ne, amma watan Ramadana ya zo, su kiristocin gaba ɗaya suna barin shan sigari saboda kar su yi affecting ɗin musulman. A Israel ma ana haka wani wuri. Idan lokacin watan Ramadana ya zo, to za ka ga sun dakatar da wasu abubuwa saboda sympathy ga musulmin da suke zama tare da su.
Suna girmama su.
Suna girmama su. Suna kuma, to shi ma ana son musulmi a wannan lokaci ya kyautata ayyukansa, ya yi zumunci, ya yi alheri, ya yi sadaka, ya abubuwa masu muhimmanci waɗanda za su iya alaƙanta shi da aljanna. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci ka samu aljanna ko da rabin dabino. A cikin watan azumi akwai wannan falala. Sannan a watan azumi Allah neman ku yake gafarta muku. Yana so kai wani abu ne komin ƙanƙantarsa saboda a gafarta maka. Sai wa shela ake sa mala'iku su dinga yi, ina mai son rahamar Allah. To a daidai wannan lokacin da mutane suna neman rahamar Allah, kuma a daidai lokacin da wasu suke wasa da shi wannan azumi kenan. Wato a ka'idar ta lafiya ita ce, Ita mutu shi ita ka'ida ta lafiya, malamai ma ba su iya fatawa kanta sai sun tambayi likita.
Hakan.
Ba malamin da zai ce maka ka dakatar da azumi don ulcer na damunka sai ka je wajen likita an tantance kalar ulcer da take damunka. Shin ita ulcer nan fa tun daga ta baki har ta zuwa har duburan mutum akwai ta. To shin ulcer nan da take damunka tana iya haƙurin rashin abinci ko sai dole da rana ka sha magani? Tunda majority abincin kawai suke ci ko a lokacin azumin ba magani suke sha. Sannan idan mutum ya san yana da wata cuta da take hana shi azumi, yana kula da cutar nan ne, yana mata magani ne, bai mata magani ba wanda ya sani, shi ya san yana magani ko bai magani. Mutane kuma ba sa neman fatawan malamai, mai Allah ya ce idan ban yi azumi ba ga yadda zan yi. Su mutane ba malamai suke tambaya ba, su ke yanke ma kansu hukuncin ina ulcer na ba azumi. Ba kuma kowane likita ba ne zai iya ce maka ka ba azumi, shi ma sai mai tsoron Allah. Sai ka yarda da likitan nan mai tsoron Allah ne, kuma ya gwada ka, ya ga lallai lallai rashin cin abinci zai iya haifar maka da mutuwa ko wata lalura mai girma, sannan ya ce kada ka yi azumi, ka ci abinci, ka sha magani. To wannan likita zai iya maka haka. Shi ma ba kowane likitan ba. Kila kana iya samun likitoci wanda ka yarda da su ɗaya, biyu, uku. A je a gwada ka, lallai wannan kalar ulcer da take damuna ba zan iya rayuwa sai na ci abinci ba.
Yanzu doctor, za a iya samun doctor wanda bai tsoron Allah, bayan ya duba ka ya tabbatar wannan ulcer din za ka iya cin abinci, kuma ya ce maka ba za ka iya cin, musamman ma abu nan na ji ka ce sai an sami musamman likita mai tsoron Allah.
Ai babban babban abin da aka rasa cikin likitoci shine rashin tsoron Allah. Wani kila yana gaba da azumin ne, zai iya ce maka kawai ka je ka ci abincinka don kawai ya sa ka cikin wani abu. Wani kuma ya yarda da yana ganin in ya ce ka ci abinci shi ne kake buƙata. To sai haka don ya kyautata maka sai ya ce je ka ci abinci. Saboda kai patient din, mafi yawan likitoci sukan gyara ma mara lahiya rai da abin da yake so. Misali, in ya zo ya nuna ni wallahi in ma ban ci, in ma na azumi da ƙyar nake kai shi kaza da kaza da kaza. To shi kuma likita sai ya ce to kana iya barin azumi. Dama aya ta zo cewa idan mutum bai da lafiya ko kuma yana kan tafiya yana iya azumi. Amma dukkansu suna da ƙa'idodin da aka aje su. Ba kowane ciwo ba ne, ba kuma kowane rashin lafiya ba ne za ka ce za ka aje azumi cikin su. Kai ne farkon wanda ke iya hukunci kan ciwon da ke damunka.
Kai kanka.
Kai ne za ka san lallai lallai in yanzu kai ne da yunwa ga halin da kake shiga. Shi fa cikin nan da muke sa mashi abinci, in ma kana yawan sa mashi abinci lalura ke sa masa. Dole ne ƙarancin in abinci ya yi digestive a ciki ya ba anta sinadaran da take ajiyewa tana mimmiƙa ma komai da shi, sai ya yi awa 4. Sannan ba don anta ba, ai ita anta ita ke riƙe sinadarin ruwan, sai ta riƙe sinadaran da duk jiki ke so. Ka gane ai, in ka ci abinci bayan an yi digestive ɗin shi an bata, to sai ta riƙe. Inda a ce ba ta ajiye wannan ruwa, ai kowa su ma zai ba za wani ba wanda zai iya azumi. Amma ita ce take miƙa abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a jikin mutum. Sai ta riƙe maka har ka kai wani level wannan awa 12 baka ji komai ba. Sannan na karanta a wasu littafi dama yawan cin abinci kai ke sa ma kanka da yawan shan ruwa. Ka lura in kana azumi, in ka ɗauke ma kanka ba za ka ci abincin ba, sai ka ji baka ji yunwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma immediately kuma in ka sha ruwa, ka riga ka sa ma kanka cin abinci, sai ka kana ta buƙatar daga lokaci kaza ka ci kaza, daga lokaci kaza ka ci kaza. To haka kuma su marasa lafiya masu fama da ciwo ulcer ba yanke ma kansu hukunci za su yi lalle ulcer na damuna ba zan yi azumi ba. A'a, za ka je asibiti a duba ulcer ka ta kai wadda ba za ka ci abinci ba, ta kai wadda in ka ci abinci, in baka ci abinci ba lalle wani abu zai same ka. To kaga wannan dalili yana iya, amma in bata kai ba, kai ma kanka fatawa saboda biyan buƙatar ka da rashin tsoron Allah, to ka saba ma Allah kuma yana iya zama kafara gare ka.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida. Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Wato doctor, idan na lura a nan shine da kake wannan bayanin, wani abu ya faɗo mu a rai. Lokacin da ba azumi ba, mutum zai shiga wurin likita domin a duba lafiyan shi. Amma a lokacin da aka ce kuma watan Ramadan ya zo, to za ka ga mutum kuma a lokacin ya zama likitan kanshi, sai yanke ma kanshi hukunci cewa to ai idan ban ci abinci ba zan yi rashin lafiya ko kuma kaza kaza. Wai inda ba dan lokacin azumi za shi wurin likita ne.
Za a je wajen likita.
To kaga ashe nan masu kallo, lokaci ma muna kawo tsare a lamarin.
Shi ma ya fi.
Sai lokacin Ramadan kawai sannan mu ce kawai sai mu yanke mu kanmu, amma in saba naka ne shikenan kawai.
Wannan
kawai sai in ce bari da in je wurin likita duba ni.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Wannan gaskiya.
To ban sani ba, amma wa'ansu cututtuka ne da gaske ya kamata mutum ya yi takatsantsan da su?
Cututtuka dai wanda ya kamata mutum ya yi takatsantsan da su, muhimmiyar cuta ita ce ulcer. Sannan da kula da abun da zaka ci bayan cikinka ya wuni da yunwa. Na ɗaya, misali, duk mutumin da ita anta lokacin da aka daɗe ba a bata abinci ba, tana kwantawa ne haka.
Tana ɗan matsewa.
Takan matse haka. To lokacin da ka zo za ka bata abinci, babu buƙatar ka bata abu mai sanyi. Shi yasa ko a musulunce ya zo a ruwaya cewa buɗe baki in ka ci dabino, shi aikin dabino shine zai gaya ma ƙwaƙwalwa cewa yanzu an sawo wani abu. Ita kuma ƙwaƙwalwar ta gaya ma ko ina cewa yanzu komi ya buɗe, ga abinci zai zo.
Wato ɗan saƙo ne.
Ɗan saƙo ne.
Kamar bature yake ce appetizer. In zaka je, in ka ɗan ciwa ka je wata zaka ce sai an baka wani.
Yawwa. To bayan haka, to abu na biyu da ake so ka fara sa ma gangar jikinka shine abu mai zafi. Abu mai zafi ko 'ya'yan itace. Su 'ya'yan itace wasu abubuwa ne da suke saurin narkewa. Ciki yana buƙatar a sa mashi abu mai zafi, saboda ita anta lokacin da abu mai zafi sai ta buɗe haka. In ta buɗe, to sai ta yi receiving abu yadda take buƙata. Hanji yana matsewa ne in ba a sa mashi komai ba, amma in aka sa abu mai zafi sai ya buɗe gaba ɗaya. To in ya buɗe, lokacin za ka ji ka yi saurin ƙoshi, sai ka ɗan tsaya ka huta. Zuwa an jima bayan ya buɗe, duk abin da kake so ka sa mashi za ka sa mashi lokacin da ya kamata.
Masha Allah.
To a wajen sa irin wayannan abubuwan, wani za ka ga in ya zo buɗe baki, in ya ci dabino an yi sa'a, to abu na biyu sigari ce.
Eh, ƙwarai.
Idan ya sha, idan an yi sa'a, abu mai sanyi zai ɗauko ya sa. Duk abu mai sanyi da yake shiga wajen anta, alhali anta tana yanayin yunwa, zai iya sa ta ciwo. Duk hatta ruwan sanyi, idan mutum yana shan ruwan sanyi kafin ya ci komi, antarsa za ta iya kamuwa da rashin lafiya. Shi ga jiki, ina lagireto?
Eh, na mota.
Na mota, in zahi baka ga in aka sa mai ruwa tururi yake ba?
Fitowa ma yake.
Yawwa, to jiki haka cikin ciki yake, in ka sa mashi ruwan sanyi, saboda shi cikin ciki ɗabi'ar zafi yake, in ka sa zafi balance suke, abin da yake buƙata ne ka sa mashi. Amma in ka sa sanyi, to tururin nan da ka ga lagireto na yi haka yake.
Ikon Allah.
Amma mutane da dama ba sa la'akari da Me za su sa ma ciki aka kawai abin da ya dame su kawai su sa. Kuma muddin kana buɗe baki da ruwan sanyi, to kana lalata buɗe bakinka ne. Saboda ai za ka ga gaba ɗaya cikinka ya cika kuma ka koma baka neman komai ka ci. Saboda lokacin da ka yi ne da yunwa, in ka sa ruwan sanyi a bakinka, sai ka iya da ƙarfi kai kanka za ka iya riƙe su su bar zuwa. Amma in dai ka sa su sai sun ƙare. To za ka cika cikinka da ruwa kuma buƙatar ka bata biya ba. Sannan ɗaya daga amfanin ita yunwa, akwai ruwaye da suke taruwa a jikin mutum waɗanda ruwaye ne na illa. Amma in jiki na zama da yunwa, to waɗannan ruwayen suna ƙonewa. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da in mutum yana so ya tarbiyyantar da kansa da lafiya shine abin da zai yi shine barin kai da yunwa. Baya cin abinci sai lokacin da ya tsaba ma kansa. Kamar in ka karya ƙarfe 8, ba ƙara ci sai ƙarfe 2 Sai jikinka ya fara, eh, ina jin yunwa, ina jin yunwa.
na rana.
Amma yanzu misali in daga ka ci sai ka ci, daga ka ci sai ka ci, wancan ba a ƙara gyaran shi ba, ya je wajen anta, don bayan an yi digestive ɗin abinci an ba anta waɗannan ruwan, sai ta ƙara dafa su sun nuna sosai kafin ta sarrafa su. To idan mutum wa'yancan ba su riga sun ƙara nuna ba, an ƙara turo digestive ɗin wasu kuma ga wasu nan, ka gane abin da nake magana? To zai zama ya haifar da wani abu kuma na cuta a jikin mutum. Saboda shi ciki kada ka yarda ka mai da shi bola, komi aka kwaso sa mashi ake. Yana da tsari, akwai abubuwan da ake sa mashi, akwai kuma lokacin da ake sa mashi, ba kowane lokaci.
Wato doctor, idan na lura haɗe-haɗen da muke yi lokacin Ramadan, ashe kuskure muke yi, a haɗa kwai, a haɗa kaza, a haɗa kaza, kaga mutum ma wani ma bai ma iya cinye shi kawai gashi na shi, wannan kuskure ne.
Akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mutum ya mai da hankali gare su a buɗe baki. Bayan waɗanda ya zo mana a ruwaya, to ya kamata mutum ya yi la'akari da abin da zai samar masa da lafiya, musamman 'ya'yan itace da abubuwa da suke da yawan amfani ga jiki. Sannan kada ka mai da hankali kawai a gehen protein. Yasa kake ganin mafi yawan azumi bayan sallah ana basir mai tsanani, sannan ciwon mutane yana tashi da tsanani saboda abin da suka ci. Wani a azumi daga zaƙi da mai babu abin da yake mai da hankali gare su. Yana da kyawun gaske da abu mai zafi kamar ruwan zafi haka, ruwan Lipton, kunu, kayan itace, su zama wasu abubuwa masu daraja ga wanda yake azumi da su. Sannan ya kamata mutumin da yake azumi lokacin da zai buɗe baki ya samo abubuwa na gina jiki, ba kuma abubuwan da ke gina jiki su saukar da wata cuta ba, a'a. Balanced diet, ya yi shi daidai da buɗe bakinsa a duk lokacin da yake so ya buɗe baki. To insha Allahu za ka ga bayan azumi ma ka samu wata lafiya da kanka kai baka taɓa samun ta.
Doctor, bari in yi tambayan da ya shafi dangogin masu lalura irin na hawan jini, diabetes da makamantansu. A lokaci ma na ban ba Ramadan ba, an keɓance musu irin abubuwan da za su ci. To yanzu ga Ramadan ya zo. Wani shawara za ka ba masu diabetes ne, masu kaza, masu kaza, masu kaza?
Da zan ba mutanen da suke da ciwon suga da hawan jini, abubuwan da suke amfani da su a lokacin da ba azumi ba, har wala yau a lokacin azumi su za su yi amfani da su. Shi dai mai hawan jini ya kauce ma gishiri, ya kauce ma magin da gishiri ya mashi yawa. Shi kuma mai ciwon suga ya kauce ma zaƙi da duk wani abun da yake tada ciwon suga. Ko da ko zuma ce da dabino da ayaba, ya kamata mai ciwon suga ya ƙaurace musu, ya yi amfani da irin abubuwan da suke sa ba sa tada suga, suna sa mashi lafiya a jikinsa. Saboda shi ciwon suga wato wata hidima ce ba 'yar ƙarama ba, wadda inda zaman shi ciwon suga kawai ne illa, to da sauƙi, yana haifar da wasu cututtuka, yana kashe duk jijiyar da ke jikin mutum, yana haifar da ko da malaria ce, mai ciwon suga in sauro ɗaya ya cije sai ya yi zazzaɓi. To kaga wayannan abubuwan da suke faruwa gare shi, kada ya ce tunda yana azumi yana ibada sai ya sha zuma, sai ya ci dabino, sai ya ci ayaba, kada ya ce sai ya haka.
To me ya kamata ya ci?
Ya kamata ne ya ci ganye, ganyayyaki waɗanda idan an ce kamar misali an kawo mashi abincin carbohydrate, to ya danne shi da ganye, ya zamana ganyen ya fi shi yawa, kamar irin su kunun tamba da alkama da taliya da indomie.
Duk waɗannan mai ciwon suga yana iya amfani da su. To ko amma dabino ma bai kamata mai ciwon suga ya ci shi ba, saboda a cikin dabino akwai zaƙi, kuma zaƙin yana affecting ciwon suga.
To masu kallon mu, kun ji, musamman ma masu lalura na ciwon suga. Gaskiya mu mun daɗe muna cin dabino in aka abu nan. To kaga daga yau insha Allah rabbi za mu ainihin kiyaye da ashe ba komai ne ya kamata mu ci ba da ainihin makamantansu. Masu kallon mu, kaman tunda muka fara gabatar da shirin, za ku ga namba da muka ce mutum zai iya kira domin neman shawara ko tambaya da ainihin makamantansu, domin na riga na sani duk wanda ya kalli wannan kai tsaye za ka ga akwai inda ya shafe ka. To kar ka ji kunya, kar ka yi nawa, kira namba ka tambayi masana, za su iya fa'idantar da kai kuma za su iya fahimtar da kai. Kuma ga kyakkyawan shimfiɗa da malam ya mana tun a farkon shirin, wato ya nuna mana menene ma azumi da kuma irin lafiyan da ake samu a wannan lokaci da kuma abubuwa da mutum aka so ya ɗabi'antu da su ko da bayan watan Ramadan ɗin ya ci gaba kuma abin da makamantansu. To a ƙarshe za mu so malam ya ba mu shawara gaba ɗaya da mu da waɗanda suke da lafiyan da mu da muke tunanin mu ma dai ga mu ga mu nan ne, menene ya kamata duk gaba ɗaya a ce maraja a kai a cikin wannan lokaci?
Ya kamata a cikin azumi mu yawaita aikin alheri, sannan mu roƙi Allah duk buƙatocinmu, sannan kuma mu roƙi Allah tsari da abubuwa munana gare mu, sannan mu nemi Allah lafiya, sannan mu kiyaye lafiyar mu. Ita ma ana iya mata tsari cikin azumi. Abubuwan da ya kamata duk mutum jikin mutum yana so, sai ka samar mashi a cikin azumi. In kai wata ɗaya, wato akwai a ɗabi'ance abubuwa da dama, in kai wata ɗaya kana iya yin su, in kana so ka ci gaba za ka ga sun ci gaba. Haka kuma in kai wata ɗaya baka yin su, in kana so ka bari za ka ji kana. Shi yasa wasu ai suke kai sitta Shawwal immediately, za ka ga nan da nan su ce su maimaita, saboda azumin ya ratsa su, yanzu za su iya yi nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba. Wani ma daga wannan azumi to za ga duk sati yana azumin Monday da Alhamis, saboda ya zama tarbiyya ga jikinsa.
Ya zama mishi
To in Allah ya yarda, in aka kiyaye waɗannan kuma aka kula da waɗannan, za a samu nasara ta rayuwa insha Allah. Azumi na ƙara lafiya. An ce in kana son lafiya a jikinka, to ka yawaita yin azumi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Dr. Abdullahi Zuru dangane da lafiyar mu a wannan wata da za mu shiga, ko kuma in ce watan da muke ciki.
An samu dubu 10.
To muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ainihin kiyaye abubuwan da masana suka gaya mana, ba domin komai ba saboda mu ji daɗin ainihin rayuwar mu, mu yi ibada kamar yadda ya kamata a cikin wannan wata. Muna fata Allah shi taimake mu. Za a ci gaba da kallon, ko kuma mu ce muna fata za a ci gaba da kallon tasoshinmu na Salinga TV da na rediyo domin ainihin sauraron shirye-shiryenmu masu ƙa'itarwa, masu ainihin nishaɗantarwa da kuma ainihin ƙara kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, musamman ma a cikin wannan wata. Salisu Umar nake cewa mu sha ruwa lafiya.